Ta yadda zaka gane cewa ba mu da manya a arewacin Najeriya, ta yadda za ka gane cewa ba mu da masu kishin arewa a arewacin Najeriya. Tinubu ne fa, bayan ƙoƙarin da yake raba Najeriya, dama mun ga muku zai yi wahala ya kai 2027. In kuma ya kai 2027, zai wahala ya ƙara mulkin sa ba a raba arewacin Najeriya ba, duk da manya-manyan Najeriya ba sa so. Mu dama mun riga mun faɗa. Wai yanzu wai dattawan arewa ne wai suke gargaɗan Tinubu, kuma suke tuhumarsa da cewa yana ɗaukan, wai zai ɗauki matatan zinarin arewa ya mayar da shi Lagos. Wanda ga baki ɗayan ɗan arewacin Najeriya bai ma san da cewa akwai wani abu da ake tace zinari, akwai wasu kamfaninnika da akwai wani abu mai mahimmanci da ake ɗaukan shi arewa ake fita da shi ba. Mun dai san akwai ɗin, amma ba su fito sun yi magana akan rikice-rikicen da kashe-kashen da 'yan uwansu da suke gudun hijira suke tsallaka Nijar, Chad da Cameroon ba, ake kashe 'yan uwansu, ake tada garuruwa. Ba su yi kwamiti sun je sun yi magana ba sai akan wannan. Allah ya tsine muku albarka. Wallahi na rantse da Allah, Tinubu, kai komai babu komai. Duk wani abin da kake tunanin za ka ɗauke shi, ka ɗauke shi, kuma ka raba arewacin Najeriya, tunda su ba su da hankali, ba ƙasar su ce a ransu ba, ba dangin su ne a ransu ba, ba ƴan uwansu ne a ransu ba. To ka ƙwace komai, tunda ai tsiyar a gane cewa kai mahaukaci ne, ai tsiyar a gane cewa kai wawa ne, tsiyar a gane cewa kai jahili ne. Saboda haka aiki za a dinga yi muku irin na wawaye da irin na jahilai da kuma irin ku ba kuma san kanku ba. Saboda haka Tinubu, duk abin da kai daidai ne. Ka kwashe komai na arewa, ka rikita arewa, ka sa mana kashe-kashe, mu ta kashe-kashe junanmu, kuma sannan ka kwashe komai na arewa ka koma da shi kudu. Idan ka koma kudu, sannan kuma ka yanke alakar bayan kun haɗa mana fituna, ko kuma ku je can ku ci gaba da gina arewacin Najeriya, kudancin Najeriya ku. Wannan shine daidai, Tinubu. Wannan shine daidai abin da za ka yi mana ka burge mu. Ai ku nuna musu cewa ba su da hankali. Ana ta kashe mutane, ba ku fito kun yi kwamati ba. Duk wani babba da ka same shi, in kaga ya tashi tsaye, to akan siyasa ne, akan APC ne, ko kuma akan APP, ko kuma akan wani abu, akan wani abu. Ba za ka taɓa jin yau an tayar da ƙauye wani komandodi ko kuma wasu manya ko kuma wasu gwamnoni ko kuma wasu 'yan majalisu sun ce me. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daɗina da gobe saurin zuwa. Wallahi daɗina da gobe saurin zuwa. Wallahi Tinubu duk sai ya saita ku, duk sai ya nuna muku ba ku san kanku ba, duk sai ya nuna muku ba ku san komai ba. Saboda haka ɗauke wa ma ya san akwai matatar ma tonon zinari a arewacin Najeriya? Ka ɗauke bayan ka sa mana rigima, an je an yi ta tare garuruwa, mun yi ta yaƙe-yaƙe, sannan ka zo ka kafa kamfanin ka, sannan abin da za a iba ɗin ma a kai ɗan arewa ba zai san komi aka iba ba, komi aka tace komi, ka je can ka ci gaba da ginawa. Kuma sannan inda kuke so ku kwashi zinari, duk da mun san cewa a yanzu arewacin Najeriya ta zama dandali na satan zinari, walau 'yan ta'addan, walau 'yan kasuwan, walau gwamnatin, walau kowa a lakefin shi yake yi bayan kashe mu da kuke yi. To kuma sannan ma bayan nan ku zo ku ɗauke komai ku koma can. Kafin ku ankara kun kwashe arzikin, yanda ko da kun raba ƙasan, babu yanda za a yi ma mu yi hankalin da za mu dawo kan ƙasar tamu, mu gina ƙasar tamu domin ma mu ceci yan uwan namu. Mun tashi a babun babu lahu. Saboda mi? Saboda manyan mu sun hana mu, shugabannin mu sokaye ne, shugaban malaman mu garori ne. Kai, duk wani wanda kuka san mai faɗa a ji ne arewa, wallahi idan ka ɗauki arewa zaka tabbatar da cewa bai ma san ba su da ma hankali. Allah ya sa mu dace. Kun fara gani ai. Ai idan azabar ta zo, ba mu kaɗai za ta zaɓa ba, har ku, duk da kuna ganin cewa kun tara. Ai wato Abubakar Malami, idan ma za ka fito a cikin prison ɗin nan ka fito. Ai tunda Tinubu suka ce sai sun ɗaure ka, wallahi sai sun ɗaure ka. Duk wani abin da kake tunanin za ka samu na kariya, wallahi tunda suka rantse da Allah sai sun tsintsince mana dukkan wayanda ma ake ganin cewa wai za su zama wani abun ko kuma za su daman ba masu garkuwan ba ne, ba masu son ƙasar ba ne, ba kuma ba masu kishin arewan ba ne. Amma duk da haka din su bar ku da a raye din, wallahi ba za su bar ku ba. Su bar kuma a dama da ku a arewacin Najeriya ma, wallahi ba za su bar ku ba, saboda sun san da cewa kulba daɗe wata ran sai kun yi da na sanin abin da kuka yi, kuma kun nemi yafiya, kuma kun nemi yafiyar talakawa. Duk tsiya dai, duk tsiya sai kun ɗan yi kishin arewa ko ya ne, duk da dai mun san da cewa ku ba masu kishin arewan ba ne, kuma ba ma san arewan kuke yi ba. Saboda haka kai ko haƙuri ka fito a prison ɗin nan, ka zo kuma bayan satan kuɗi da suka yi da kuma ƙwace maka dukiyoyinka da ka gama shekara 8 kana yi a mulkin Buhari, to yanzu gashi nan an maka sharrin kai dan ta'adda ne, an sa da daurin gindinka ake ta'addanci. Duk da mun san cewa akwai sharri, akwai ƙarya a ciki, ko kuma ma mu ce gaskiya ne, amma fa sai sun rubta ku. Shi yasa idan suka ba ku dama, ku da kanku za ku ɗauki wuƙa ku lama a cikin ku, kuma babu yanda za ku yi ku zare kanku, saboda a lokacin sun ba ku kariya, sun ba ku komai, kuna ganin zaƙin mulki. To yanzu dai gashi nan, bayan sata da ƙwace maka dukiyoyinka da aka yi, da kama matarka da yaranka da saka a prison, to kuma yanzu gashi nan ana jira ka fito kuma a zo a maka shari'a yanda ake zargin ka da ta'addanci a arewacin Najeriya.
Kuma babu yanda za ka yi ɗin a wannan ɗin, a haka ɗin za a tafi, kuma kana cikin prison ɗin. Shi yasa duk tsiya malam, duk tsiya malam, ka sayi mutunci da kuɗinka. Na rantse da Allah, ka yi ƙoƙari ka sayi mutunci ko babu ko sule. Duk tsiya wannan mutuncin zai bi ka, Abubakar Malami. Eh, yanzu dai mun san da cewa duk ɗan arewacin Najeriya bai isa ya kalli Abba Kyari ya ce ba mutumin kirki bane. Sama da shekararsa 4 kana ɗan arewa na ɗan arewa, kuna da damar da za ku cire shi ko shida ko bakwai a cikin prison, ba ku cire shi ba. Yau gashi inda aka yi Abba Kyari, kana nan kana prison ɗin. Saboda haka gaida mana shi ma. Duk wani abin da za a zalunci arewa ko kuma a zalunci ɗan arewa, za ka samu da sa hannunku a ciki, saboda kuna ganin cewa wa'ancan kun ɗauke su iyayen gida. Yau gashi su suke bin ku lungu da saƙo domin su ga maganin ku. Ka gani, idan muka ce akwai alhakin yan arewa, akwai alhakin Abubakar Kyari, kuma akwai alhakin El-Zakzaky, wallahi su kaɗai ba za su barka ba. Kuma akwai cin amana da ko yan arewa, su kaɗai ba za su barku ba. Haka za a yi ta ku. Duk wanda suka yi wannan mulkin da makarraban na Buharin, za ku ga ƙarshen su, za ku ga ƙarshen su. Kuma ƙarshe an siyar da arewa ɗin, a zo a yi abin da ake so a yi arewa ɗin, babu abin da kuka iya. Ba ku kawo mana maganin ta'addancin da yake damu ba, ba ku kawo mana maganin sauƙin rayuwa da yake damu ba. Babu wani abin da za mu gani a yau. Duk wani wanda muka tabbatar da cewa babba ne ɗan arewa, wanda za mu ɗaga mu ce wani ya yi mana ƙoƙari ko kuma ya mana maganin wani abin da za mu ce ya yi son barka a arewacin Najeriya, babu. Allah ya tsine muku albarka. Allah ya sa ku a cikin masifu. Allah kar ya fitar da ku a cikin masifu kamar yadda kuka sa al'ummar arewa a cikin masifu. Yau gashi nan yadda yan bindiga suke farautan jama'a ƙauyuka, yau shugabannin su suke farautan ku, kuma haka za su yi ta yi. Sai riga sun laƙa muku satom, ku ɗin su zo su kama ku, kuma yan bindigar su ba su ƙarfi, ya zama babu madogara. Duk wanda za mu dogara babu shi, illa iyaka sai yadda aka yi da mu a arewacin Najeriya. Kaɗan kuka fara gani. Allah, wallahi wani magana idan ka tsinci 'yan daudin sojojin Najeriya suna magana a kai ko, na rantse da Allah sai ka ga ma sun raina ma mutanen arewa hankali, sun raina wa 'yan Najeriya hankali. Wai Christopher Musa ne ya fito yana gargaɗan gwamnan Katsina akan cewa kar ya sake yi sulhu da 'yan ta'adda. Idan ya sake yi sulhu da 'yan ta'adda, to zai sa kafar wando, ba ma wai da gwamnan Katsina ba, duk wani gwamnan da ya yunkurin yin sulhu da 'yan ta'adda. To tunda kun riga kun zama 'yan daudu, kun kasa yin maganin abin da yake damun ma arewacin Najeriya, babu wata dama da ta rage musu illa iyaka su yi sulhu. Babu wata dama. Su waye ne suke da ikon su kawo ƙarshen bandit ne, su kawo arewacin Najeriya zaman lafiya? Ku ne. To ku kuma kun zama 'yan daudin. In ba ma rainin hankali ba, gwamnan Katsina bai ce zai yi sulhun nan ba sai da ya ɗauki matakai, matakai, matakai fiye da yadda kuke tunani. Sama da shekara 2 tun kafin yana hawa, gwamnan Katsina nan ya je ya ƙirƙiri 'yan sa kai. 'Yan sa kai ɗin nan, bayan training ɗin da ya ba su, ya ba su makamai da yunkurin cewa su kare masa ƙasarsa, su kare masa yankinsa. Amma duk da 'yan sa kai ɗin ba, akwai fa sojojin da ake tunanin cewa duk wani ɗan bindiga idan ya fito shi, duk wani ɗan ta'adda da ya damu ƙasa, za su yi maganin sa. Akwai su fa, amma duk ba su yi maganin su ba sai da ya kirkiri 'yan sa kai. 'Yan sa kai ɗin ma ya ga ba za su yi ba, mutuwar ba a daina ba, kashe mutanen ba a daina ba, sata dukiyoyin mutanen ba a daina ba, sannan ya buji cewa zai sulhu. Wallahi ina goyon bayan gwamnan Katsina ya sulhu, tunda dai yau ta kai ta kawo cewa kun san me matsalar arewa, kun san wannan ta'addancin bai fi ƙarfin ku ba, saboda zunzurutun ba arewan ce a ranku ba, da ku ake kashe talakawan arewa, ake kashe al'umma arewa, saboda ku yan daudu ne. Wai saboda haka dan ya je ya ɗauki hanyar da zai je ya yi sulhu, idan ya sulhu ku ce wai za ku sa kafar wando ɗaya da shi. Ai wannan abun kunya ne a matsayinka na hafsan hafsan sojoji da ake gadara da su, ko kuma ce hafsan yan daudin sojoji da ake gadara da su, ake ganin cewa za su kare arewacin Najeriya, saboda gwamna ya ka hango cewa ku din yan daudu ne, mata ne, ba za ku iya komai ba. Ya ɗauki hanyar da zai kare ƙasarsa da yan ƙasarsa, kuma ku zo ku hana sa. So kuke zauna ga baki ɗaya zo a kashe yan ƙasar, tunda ku kun zama marasa zuciya, ba ƙasar ce a ranku ba. Kuma wallahi duk sauran state state din, wai sai ka yi magana, wai sai ka ji mutum yana cewa ai idan an yi sulhu da su za su tsallaka su tafi wani state din, su tafi wani state din, su koma wani state din. Ai maganin mu kenan yan arewa. Shi yasa idan masifa ta fito guda ɗaya, ƙoƙari ake ayi yunkuri a kashe wannan masifar, ba zuwa za a zuba mata ido ba. Tun ana kan Maiduguri kadai, iya state din Maiduguri kadai, tun fitowar kirkiran yan ta'addan Maiduguri, ya kamata a ce 'yan arewacin Najeriya su haɗu su tinkari Maiduguri a duk wani abin da a su tinkari Maiduguri, su kawo ƙarshen ta'addancin Maiduguri. Amma kowane gwamna ya ja baki ya shiru, saboda ba ƙasarsa ake yi ba. Aka zo aka gama da Maiduguri. Kuna tunanin cewa yanzu idan masifa za ta ɗauke ku, 'yan Maiduguri za su sa muku hannu ne, ko 'yan Adamawa za su sa muku hannu, ko kuma 'yan Yobe za su sa muku hannu, ko kuma 'yan sauran su Zamfara za su sa muku hannu? Duk wani rikicin arewa babu wanda bai safa ba daga cikin gwamnonin nan gabaki ɗaya. Da ku aka haɗa kai aka kashe arewa.
Saboda haka don gwamnan Katsina ya yi sulhu da 'yan ta'adda, idan kuna tunanin cewa za su koma Kaduna ne ko kuma za su koma Kano ne, su koma. Me yasa ba ku haɗu lokaci ɗaya kun taru kun ka ƙarshen ta'addancin ba? Su ma in sun ga dama su yi sulhu. An zo an haɗa kai, malam, baki ba ka rasa gane ina ma'aikaci, ina hukuma, ina gwamna. A ce wai 'yan kirarin 'yan ta'adda masu bindiga wai su gagaru sojojin Najeriya, in ba ma daudanci da daudanci da iskanci irin na sojojin Najeriya ba. A ce wai 'yan ta'adda masu ƙirƙirar bindiga, ku da kuke da jiragen sama, kuke da sojoji, kuke da kayan yaƙi, yau duk kayan faɗan da kuke so ku saye shi duk duniyar nan za ku je ku saya. Amma wai abun kunya, bayan sojoji akwai 'yan sa kai, akwai 'yan bijilanti, akwai 'yan waye. Ga baki ɗaya in ka riga ka duba matasan arewa, duk ba abin da aka nuna musu yanzu in ban da kashe mutane da kama mutane, kama da kan 'yan bindiga har kan 'yan sa kan. Ai wallahi kun zalunce mu. Maimakon a ga matashi yana karatu ko kuma yana harkar kasuwanci, ya mai da hankalinsa wajen ci gaba, an ba shi bindiga, inda ƙauye ne shi ma ya kashe, kai ma ka kashe. Saboda me? Saboda 'yan daudin sojojin Najeriya sun kasa yi. Ai abun kunya ne a matsayin ku na sojoji ma a ce wai ga wasu an ba su bindiga wai domin su taya ku, domin su taya ku. Idan kai shugaba ne, idan kai soja ne, idan kai ba dan daudin sojoji bane, idan kai ba nan macen sojoji bane, idan ku ba yan daudin sojoji bane, sojojin Najeriya, ba cewa za ku yi gwamnan Katsina kare ya sulhu ba. Lokaci ɗaya za ku shiga cikin jeji ku yi mana maganin abin da yake damun mu. To wannan lokacin ba sai ya je ya yi sulhu ba, ƙasarsa ce a ransa, al'ummarsa ce a ransa. Yau ka je ka duba 'yan Katsina, su ne a Nijar suna gudun hijira. Ka je ka duba 'yan Katsina, su ne a Kano suke gudun hijira. Ka je ka duba 'yan Katsina, su ne a Kaduna suna gudun hijira. Saboda zunzurutun raina hankali, kullum ana satar iyaye, ana tayar da mutane a garuruwansu, saboda ba 'yan ku ake kashewa ba, ake tayarwa ba, ake wulakantawa ba, ku ce ba zai sulhu ba. A yi sulhun in ya so, idan ya yi sulhun da su, idan wa'adin sulhun ya ƙare, su ƙara dawa ya ƙara yin sulhu da su, tunda ku kun zama 'yan daudu mata. Su kuma sauran state ɗin su je nan ma su je su ƙara tayar musu da hankali. Mu da kanmu muka sa kanmu cikin masifa, kuma masifa sai ta shafi kowa. Saboda haka rufe mana baki, ku shiru, 'yan daudu kawai. Ka taɓa ganin wasu 'yan sa kai da wasu? Yau ka je Maiduguri ka gani. Ka taɓa ganin wasu 'yan sa kai da za ce wai bayan sojoji akwai su? Ka gansu a Niger, ko ka gansu a Chad, ko ka gansu a Sudan, ko ka gansu a Masar? Soja shi kadai yake amsa sunansa soja wallahi. Amma da yake mu sojojinmu mata ne, 'yan daudu ne, bayan sojoji ga 'yan moba, ga polisawa, ga 'yan sa kai, ga 'yan bijilanti, ga 'yan kato da gora, kowa kuma da bindiga irin ta soja. Amma har yanzu abin arewacin Najeriya bai kare ba saboda sa hannunku, saboda ku haka kuke so ku yi. Allah ya isan mu. Yau da gobe tafi ƙarfin wasa, wallahi sai Allah ya tona muku asirin ku gaba.